الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Gaskiya ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا.
In ji Allah.
إني بما تعملون عليم. وأن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا. كل حزب بما لديهم فرحون. فذرهم في غمرتهم حتى حين. أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين.
Sari'u.
نسارع لهم في الخيرات.
Sai me?
بل لا يشعرون.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin Sallallahu alaihi wasallam al-mab'us rahmatan lil alamin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gan uwa
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da muke cikin wannan anguwa, ba ƙaramar anguwa ba, babban anguwa, anguwar Abiyaso, anguwar Ƙur'ani.
Gaskiya.
A kuma a cikin ma Abiyaso ɗin a masallacin Ƙur'ani
Kadai tal.
wanda yake na a lakwal da ake ce mata huɗu,
Alfarkat.
Babban birnin Yamai. Karatun zai shiga duniya har inda duk zai fada a hannun masu jin Hausa. Muna sallamawa sallamar musulunci. Yau muna nawa ga wata, Malam Sabo?
Na musulunci.
Bi a watan da ya bature.
2 ga watan musulunci, 8.
A shekara na wata na 11, shekarar 2022, muwafuka ga wata musulunci mai kwana 9, yau ko?
9. Wasu 8, eh.
To ko nawa dai ne gare shi in 9 ɗin na in 8 ɗin ne dai.
Takwas. 8 gare shi.
Wata dai ne na Rabi'u Sani Na shekarar 1444, 8 ga watan 4.
8.
Allah shi jagora.
Amin.
To za mu yi karatu a suran nan da aka ce ma suran masu imani, maza da mata. Malamanmu dai suna zaune. Za mu yi karatun matsayinmu na ɗalibai. Muna fata Allah ya sa mu zama malamai masu karatu in Allah ya amince.
Ƙwarai, ko masu aiki.
Ko bayan karatun aiki.
Gaskiya ne.
Kai.
Inda za mu yi karatu aran Malam Sabu, na ji kawai ka ce ya ayyuhar rusulu ko kuma.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا.
Saboda me?
إني بما تعملون عليم.
Mai Ƙur'ani Allah ya ce Kaman ya tara dukkan mutane annabawa daga Annabi Adamu har Muhammadu Rasulullahi.
Magana mai daɗi, gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Wai manufarsu a doka ɗaya suke aiki.
Gaskiya ne.
Ya ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, ya waɗanda ni turo, in ji Allah.
Shayi 100.
Kulu, ku ci, min ɗayi bati, ku gyara wannan wutar, min ɗayi bati, daga daddaɗa na abincin da ni azurta ku shi.
Kana ji sai abu mai daɗi. A annabi Muhammadu Da sauran annaba, Alhaji Malam Ahmadu, ba wanda ke cin ƙazamin abinci.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Domin shi tsarin Allah yake bi.
Gaskiya ne.
Malaman da suka ce Annabi Isa yana biya bakin kwata, yana cin abintaye saboda bai abin nan ba abun, to sun yi ƙarya.
Gaskiya ne. Da
Annabi Isa bai taka dokar Allah.
Gaskiya ne.
Kaga nan ya nuna cewa ba fa an tara annabawa ne kawai da muka taru haka ba. A'a, wai magana duk annabawan gaba ɗaya dokar Allah suke bi.
Gaskiya ne.
Dan shi muhaɗaba da su kamar suna zazzabni.
Ƙwarai malam.
Ya ce wa amalin salihan, in an ci na ƙwarai kuma ai aiki na ƙwarai.
Akbar.
In an ci da daɗa to ai aiki na ƙwarai. Ga dalili, ya ce inini Allahu bima ta'amaluna, game da abin da kuke aikatawa, alimun, na san komi da komi, ni masani ne.
Gaskiya ne.
Kana ji, ba wato annabawan kaɗai ba, ni da kai da muke bayan annabawa, duk abin da muke aikatawa alimun.
Ƙwarai.
Allah masanin komi da komi ne.
Tabbas.
To Malam Sabu'u, kar ka tsallaka, dakata ta kwara. Kuma can Bakara da aka kira annabawa da irin wannan siffa, an tattaro magoya bayan annabawan daga na zamanin Annabi Adamu har aka zo zamanin Muhammadu Rasulullahi, daga nan har kiyama ta tsaya. Malam Alhaji Malam Ahmadu, ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Washkuru lillahi. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani maza da mata kenan. Kaji Allah ya ce kulu, ku ci, min ɗayyibati, daga daddaɗan mara zaƙanakun, abinda muka azurta ku shi.
Gaskiya ne.
Kaga tuwon gidanka, tuwon gidana, in akwai hali a sa mai wannan abun.
Gaskiya ne.
Man nan, wannan man abin nan da ake tatsowa bayan an samu wani mai rai ya rasa rai ne, an sa ciki an dahe. Kun gane? Dole ne sai wani ya rasa rai ne tuwon ka zai miyar gidanka za ta yi daɗi.
Akbar.
Cikin masu rai, dabbobi ba, ba mutane ba. Kai.
Wane mutum?
Alhaji Malam Ahmad ya ce wai cikin dabbobi.
Gaskiya ne.
Dabbobin ko banda doki.
Ko tsuntsaye.
Sai cikin tsuntsaye.
Ƙwarai malam.
Akwai zabo, akwai ɗawusu.
Na akbar.
Sai sun rasa rayukansu sannan mai gidan za ta yi daɗi.
Allah sarki.
An gane? Ba a cin doki.
Ƙwarai mana.
Ba a cin jaki. Kun gane karatun ko? Kana kuma ba a cin kare.
Ƙwarai.
Ga da rai ko an yanke banza ne.
Gaske.
Amma kaza, zabo, kaga arama ya ɗigo ni. Ya saba cin naman zabo. Ƙwarai da gaske. Duk wannan masu kafi kan masu hira, in ka ɗebe kolo bai ciki. Wanda ara ba ku faɗin sunan shi.
Angulu.
Ƙwarai da gaske. Suna mai suna. Ƙwarai da gaske. Sai a ce da mahauta. Wai ba a faɗin sunan shi ba ka samu kuɗi. To ni dai sai na samu kuɗi. An gane karatun? Wannan tsuntsayen koko dabbobi guda nau'i guda takwas na gida, na daji ko kasan birdin ne. In ka ɗebe alfadari cikinsu da wancan da wancan, sai sun rasa rayukansu, miya za ta yi daɗi.
Gaskiya ne. Na akbar.
To a sa su rasa ran nasu, in dai ba dai Allah ce mu yanka ba, su rasa ransu, Alhaji Malam Amuru, ta yi daɗi. A kuma tatso, a burkake, a raba abun ku za a yi haka haka, a tace na tacewa, a sai wannan abun da sai an narke shi, a sa su arama suna sha, kunnuwa na muci.
Akbar.
A dai zuba su, Allah ce a yi wannan aiki a rama.
Gaskiya ne.
Kara yadda in akwai hali a ce wai ko a dai ko halin kaka ai yana sha. A'a, ke mai imani, kai mai imani, ba ce ku ci irin wannan ƙazamin ba.
Gaskiya ne.
Kun ji a samari, banda gare gare, in akwai kuɗi gare ka da sahe ka je ka tsaya. Ko da na tuwo mai sai suwa za wurin mai sai da tuwo ka je ce a zuba wannan, a zuba wannan. A to baka da hali ka je? To haka ake so. Ba wai kawai ka zo ka ci a zo ma shinkafa da wake tarla 30 ba, ko a sa ma tarla 40 ka ci haka kawai kana yi kana rutsan ido.
Na ruwa mai garau garau.
In akwai hali a yi abun. Haka Allah ya ce.
Sai ce in an ci kuma aran ma washkuru lillahi.
Gaskiya ne.
Kuma Allah godiya, a ɗauki Qur'ani, ayi karatun Qur'ani, ayi sallah, ayi nafilfili, a dinga yin raka abin nan ya kaci, ai salati ga manzan Allah, ai ta istighfari, a je a nemi halali kuɗi. Ƙwarai da gaske. Ya ce to ai ni ban da sana'a yi. A'a, kai da adda Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ai duk wanda Allah ba Qur'ani ya bai sana'an yi. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai Qur'ani shine duk duniya nan da ka gani ana cikin kwanciyar hankali da ni'ima, Qur'ani ne. Da ya ɗaga yau da shi kenan.
Gaskiya ne.
Ko ba ni na faɗa ba, don kar ku ce ni na faɗa. Mai abin ya faɗa da kanshi a Suratul Baqara, sai da ya jayo aya ya ce yutil hikimata.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Yana nan dai, yana nan. Yutil hikimata mai yasha'u. Allah yana ba da ilimi na Alƙur'ani, duk duniya ba hikimar ta wuce Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Mai yasha'u, wanda yake so. Duk wanda kaga Allah ba Ƙur'ani, yana Allah na son shi.
Gaskiya ne.
Ƙwarai. Duk wanda Allah ya ba Ƙur'ani, Allah na son shi. Kun gane karatun?
Amin.
Duk wanda Allah ya ba Ƙur'ani, Allah na son shi. Malam Amr na sharhi, na ƙi yadda da shi. Na baki ne na ƙiya, sai na zo da ayar Ƙur'ani zan kore magana shi ko ta tabbatar da tashin. An gane karatun da ake yi? Duk wanda Allah ya ba Ƙur'ani, to ya ba shi alheri mai ɗimbin yawa. Ya ce wa ma ya zakaru.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Babu mai wa'astuwa ya gane Ƙur'ani in an baka ilimin shi, an baka alheri mai yawa, illa ulul albab, sai masu hankali. Wanda bai da hankali zai ga ce to ni gare ni.
Allahu akbar.
Ai kai ne da komai. Ka san dalili kuwa? Manzon Allah Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu wani abu da ya bayyana ma darajar annabi. Ba kama san manzan Allah ba. Wai me yasa manzan Allah ya zama annabi? Alqur'ani ne.
Gaske.
In banda Alqur'ani ai ba Rasulullahi yake ba.
Ƙwarai.
Sunan shi Muhammadu ɗaya kawai.
Ƙwarai ma.
Amma da Qur'ani ya zo aka ce ta ka je kai wa'azi, sai zan Rasulullahi.
Gaskiya ne.
Kuma aka ce shi ta karatun Qur'ani, shi ta karatun Qur'ani. Ai arziki wanga na kuɗi da ka gani, a yanzu kai a rama wannan duk sarkin satar duniya sai sace mai tilawan Qur'ani shi.
Na.
Ai bai isa ba. A rama koya.
Ba ta
Yanzu Alhaji Malam Ahmadu gashi ma da ci Qur'ani tatacce a wurin Allah. Akwai wanda ya sai sace ma karatunka?
Ba ya sato.
Fasarar nan da kaga ya samu da ma'anonin Qur'ani, sai ya je lahira da kaya ne.
Gaskiya ne.
A baka taba ji an ce ga tsohon malami dawon ga wannan mahaddacin Qur'ani ne, Allahu akbar, yau babu Qur'anin ko alif. Ko a zo duk mulkin mai mulkin duniya ya zo ya ce na ƙwace ma karatu saboda mulki na, na ƙwace ma karatu.
Shi ban danna ba.
Ana iya ka mallaki dukiya biliyoyin kuɗi, sai a zo da rana tsaka a ce an tsaida ta, an yi buloke ɗinsu, an hana ka su, naka ne, baka da incin ka aiki da su, amma ƙwace. Ga kanan da gidaje birni ko ina naka ne, ka yi ha ko da irin hawan da gare ka, sai a zo a ce hukuma ta ce ta kame su. Ana nan ko sai wani zo ce to arama na kame ilimin ka. Babana Alhaji Malam Ahmadu, Liman Malam Muhammadu Kalbar Karakara. Aka ce mun hidda ka lima, ya ce kuwa Allah na gan muku da Allah ku bar min karatuna. Ya ɗebu? To malamin da duk ga an ba Ƙur'ani a duniya, Allah ba shi alheri, kuma ba da duniya ba hana lahira.
Babba.
Amma ka ji karatun, in gagga malami ya samu Ƙur'ani ya je wuta, shi ya kai kai ne.
Gaskiya ne.
Thumma awrasal kitaba allazina tafaina.
ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Fa ka ƙargo ɗaya, biyu, bi iznillah.
Ka ji Qur'ani.
Gaskiya.
Shi bai ne da ɗan rani ba.
Gaskiya.
Ba ishiriniya ba ne, Qur'ani littafin Allah ne.
Gaskiya na malam. Allah saka da alkhairi.
Ko ba Alburda ba ne.
A kware malam.
Kaji Allah ya ce sun sannan aurasana muka gadar da alkitaba namu littafi kwara ɗaya. Min ibadina, daga cikin bayinmu, wanne? Allazi istafaina, wanda muka zaɓa. Kaji dalili na cewa duk wanda aka ba Qur'ani duk duniya Allah yana so ne.
Gaskiya ne.
Wanda Allah ya zaɓa shine yake ba Qur'ani, ba injini ba fa. Kuma amma bari mu koma dan ka gano zaɓin nan. Malam Sabu, bacci kake yi?
Ina jin ku malam.
Ba ka ganin Allah sai ce wasala wa qul alhamdulillah wassalamu ala ibadihi allazina istafa, suratul Naml nake.
لله الذي وسلام على عباده الذين اصطفى.
Kaji annabawa jumlar su sai Allah ya ce wasala ru abunan ma'arifa babu, wasalamun, amincin Allah ya tabbata ala ibadihi allazina istafa, bisa bayi ne wanda Allah ya zaba. Kaga annabawa duk zaɓin Allah ne. Yace amincin Allah ya tabbata gare su. Sai dawo ne ya ce littafan da ya ba annabawa ya gadi wasu bayin Allah wanda ya zaɓa su ya ba littafin. Ga su arama duk zaɓaɓɓu ne.
Mun gode.
Arama kai zaɓaɓɓe ne.
Akbar. Allah Allah sami aiki.
Insha Allah. Amma ga zaɓin fa.
Gaskiya ne.
Sai ta cikin zaɓaɓɓun kuma wa minhum, cikinsu zalimun li nafsihi.
Lillahi wa inna raji'un.
An zaɓe shi, an gayyato shi, hukuma ta gayyato shi, yana cikin wa'anda hukuma ta amince da su a duniya nake ta kawo sabu.
Ina jin ku malam.
Sai da aka kawo shi sai a sha, sai shugaban ƙasa ce waɗan wanga bai kamata ba, wannan a fidda shi.
A matsayinka.
Yana can cikin wannan wurin, ni suna wurin can babba inda kai samari ko da ilimin wajen, ni suna wurin.
Fale.
Yana fale. Sai ci wannan a ɗauke mai shi, bai dace da wannan gurin ba, aka yi waje da shi. Zalimun Ya yi abin da bai dace ba, bai tambayi wurin hitsari ba, sai kakin majina sai towa nan.
Bi nafsihi.
Aka ce wanga ba irin wurin zaman shi ba ne, ya zalunci kai ne, aka yi waje da shi. Wa minhum, cikin su mu Akwai wanda shi sai ya kamto ta, sai ya duba ya tuna girman inda aka je, sai hira gai sai tsaya.
Tasidun.
Aka ce kai wannan ma fa in ba ya anniya ba shi ma dai a tai da shi waje. Sai aka raga ɗaya. Wa minhum sabiqun bil khairat, da ya zo ya sa abin da ya sa aka kawo shi, ya tsaya kurum, ya kwantar da hankalin shi, bai yin komai sai an ce yayi. An kawo ga nama na an aje shi na jira shi, sai ma an gama yanka, an sa masu hidima sun kare, sun yi sun azo a gaban shi, duk an gyara komai, ci komai sai an bashi ne. Su ko waɗancan katan katan. Sabiqun bil khairat kenan. To kaga tun anan zaɓin su waɗancan da tuni sun yi waje, shi abin da aka kawo shi domin shi sai ya samu. To haka muke wurin Allah. Da Allah ya baka alƙur'ani, da Allah ya baka ilimi na alƙur'ani, to duk abin da yake duk zaɓi cikin zaɓo da kaga an zaɓi annaba haka aka zaɓe ka, ya rage kai aiki irin nasu. Dan shi da ya zo ya ce su ci na ƙwarai, sai kai ma kiro ka ce to ka ci na ƙwarai. Kuma saboda an zaɓe ka dan shi aka baka abin nan da aka yanzu a rama ba ƙur'ani ne ba a wurin tare kuka yi ni tare kuke kwana. Haka annabawa suka rayu ta da littafin Allah. Ya rage ai aiki, ya rage aimi, ya rage aimi, ai aiki.
Aiki. Ƙwarai.
To Allah shi azarta mu yan aiki. A gaban kamalan sabu'u.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة.
Yayi daidai.
وأنا ربكم فاتقون.
Mai ƙur'ani Allah ya ce wa anna ka sani ko wa inna ka sani hazihi wannan gata annabawa an taro al'umma.
Gana mai daɗi.
Ka ji karatun fa, bayan an tattaro annabawan sai aka zo kuma da al'ummominsu cikin hukunci irin na Allahu mai ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Ya ce wa anna hazihi, lalle wannan gata sai da aka nuna fa Ummatukum al'ummaku ce, ummata al'umma ko ummatukum wannan gata kaga an zo da ita mace dan shi ne muka ci al'umma. Inda an ce a shina yi ka ɗauki addinin ku, ka ɗauki lokacin ku, duk wannan al'umma tana ɗauka, amma nan tana magana al'ummomin annabawa. Ummatan wahidatan al'umma guda ɗaya, aqida ku ɗaya.
Gaskiya ne.
Aqida Annabi Adamu ita ce aqida tsakanin shi da Allah, na ma Allah aiki har ya zo Muhammadu Rasulullahi Aqidar wanda imani zamanin Annabi Adamu ita ce aqidar da zamanin manzo Allah za kai ka je aljanna.
sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ummatan wahidatan. Yace wa ana rabbukum, ni ne mahalicinku Allah, fattaquni, dukkanku annabawa da al'ummanku ku ji tsoro na. Kaji abin da Allah ya ce.
Gaskiya ne.
Akwai dalilin da ya faɗi wannan magana cewa kanku kaf ni ne abin jin tsoro, ni ne Ubangijinku, ni ne mai baku doka, ni ne mahalicinku, fattaquni, ku ji tsoro na. Akwai dalili, in ba ka tsoron Allah ba aljanna.
Gaskiya ne.
Aramma kuma ko da su da Maryamu ne, ka ɗauko mana aya ɗaya. Wa tilkal jannatu allati nurisu
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Allah ya ce tilka waccan aljannatu, waccan gidan jin daɗi, wurin holewa, wurin zama ba aiki, wurin jin daɗi, wurin shawarwari, an ramma wurin da za a gamu da waɗannan ɗin ɗin ɗin.
Ƙwarai ba. Akbar. Gaskiya ne.
Wanda adadin su malamai sun ce 70 ne. E ƙwarai kuwa, inda bene saman bene ne, komai da komai lu'ul'i yana gurin, inda kake zama mulki wanda ba irin shi, ba injini ba, dakata malam sabo. Allah ya ce nurisu, muna gadar da wannan gidan min daga ibadina bayinmu. Wanne wane bayi? Ya ce man kana taqiyan, sai mai tsoron Allah. Ga aljanna ta amma ba mai shiga sai mai tsoron Allah.
In ji Allah.
Dan shi ya ce wa ana rabbukum fattaquni. Duk annabawan Allah masu tsoron Allah ne. Sahabban su wanda suka rayu tare da su, suka bi su bisa ka'ida, bisa tsarin Allah, duk ɗan aljanna ne. A raba saurani saura kai saura jama'an musulmai.
Gaskiya ne.
Muna sa aljanna a rama ko?
Allah ba mu iko.
A rama Alhaji Malam Amar da kai nake, muna sa aljanna. To mu ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Mu ji tsoron Allah.
Ƙara
Wanda duk ga sa aljanna ya ji tsoron Allah.
Gaskiya.
In dai ba ka tsoron Allah ba ka shiga aljanna. In ba ki tsoron Allah ba ka shiga aljanna. Mai iko kajiya, mai kuɗi kajiya, to ba sai an gaya ma ba kai mai jira a ci a baka. Ka san kowa ya talaka. Sai an ji tsoron Allah. Duk mai buƙatar ta ji tsoron Allah. Aram.
Ina jin kamar.
Bacci kake yi?
Ina jin kamar.
Kana suratul qasasi. Tilka daru akhirati naj'aluha lil ladzina
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا ولا عاقبة للمتقين.
Ƙarshe. Wane mutum? Kaji ya ce tilka waccan addaru gida ga can mai nisa. Wane mutum sai an mutu aka zuwa ta dan shi nisan shi.
Ƙwarai malam.
Duk ƙaunarka da aljanna Alhaji Malam Amadu ba ka shiganta sai ka mutu.
Gaskiya ne.
Shi Malam Suleiman ai sai an mutu ko?
Ƙwarai malam.
Ga ta can aljanna, ga ta can kana kallo in ji Allah, ga kamshin da kana ji. Me kamshin aljanna? An baka labari akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Muna karatu arama ban ce maka wani mai kuɗi sai ya lashe baki ba. Muna iza waƙa. To waccan gidan na ja'aluha muna sanya ta lillazina ga waɗanda masu kuɗi, masu iko, malamai ko matan aure, kai ka ji karatu kai.
Ina jin kamala.
Da 'yan mata da samari ga su. Lillazina la ruduna quluwan, wanda ba su neman ɗagawa fil ardi a cikin ƙasa ta duniya. Su kullum suna tawadu bisa dokokin Allah, ba sa takawa. Su ne waɗanda aka tara dan ma aljanna mai tsoron Allah. Ba ni na faɗa ba a ran ma. In ka ga mutum na fankama yana wani haka haka, aljanna Allah kuwa la wa iba
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون.
Aba malam.
قالوا
Ya isa malam sabu, kaji Allah ya ce wa ibadur rahmani, ji karatun fa, min ibadina ce wa ibadur rahmani, bayin Allah na gari masu son aljanna. Allazina menene?
Yamshuna alal ardi hawla.
Suna taya bisa ban ƙasa da tsoro da kwanciyar hankali saboda natsuwarsu. Wai za ka haɗa bahumul jahiluna, in jahilai suka yi musu mace a'a a zamna lahiya. Kaga duk wanda ya gaya ma magana mara kyau wanda za ta tara jahili ne.
Insha Allah.
To kai in ibadar rahman sai ka ce kai a zamna lahiya. Salamun alaikum la nabtagil
جاهلين.
Aminci Allah ya tabbata gare ku, ba mu ba jahilci, mu ba aikin jahilci muke ba, aikin ilimi muke yi. To kaji Allah ya ce mai ibadina ko? Sai ce wal aqibatu, ƙarshe na ƙwarai an ramma ina suratul qasas ne ba lil muttaqina. Kaga a ce ƙarshen ƙwarai, wai ba kaji kullum mutum na ce Allah ya sa mu yi ƙarshen ƙwarai. Akwai dalili, akwai alamomin daga sa ai ƙarshen ƙwarai. Tsoron Allah.
Shikenan.
Shi ko tsoron Allah ba aske kai ba ne, ko ba bisa riga yake ba, ba bisa gemu yake ba, ba riƙon dogon tasbaha ba, ba kuma yin rawani ba, ba kuma ga kadan dai a i bisa tsarin Allah, bari bisa tsarin Allah ga ɗan aljanna ne.
Shikenan. Gaske.
Allah ka muna agaji. Sai Allah ya ce ara malam sabu'un.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا.
Muna jinka.
كل حزب بما لديهم فرحون.
Allah ya ce duk wannan wa'uzza, duk wannan irin gargaɗi da wannan alamomi na cewa a ji tsoro ne. Fataqaddamu amrahum bainahum. Sai suka yanka al'amuransu tsakaninsu, su tsakaninsu suka yanka lamarin, ba wa Allah ya yanka musu ba. Sai Allah ya ce zuburan yanki yanki. Wannan suka kama na haka, wannan malami ya ce shi ga wanda ya gano yayi nan da wasu, wancan ya ce ga wanda ya gano ya jaye haka, wancan ma ce ga wanda ya gano shi haka ake yi. Allah su ɗaya, Allah ɗaya, littahi ɗaya, annabin da ake turowa ɗaya. Yanzu da duka kewaya dibi masallatai nan da na ana wajajen kaf na ake dibi an ana sallah. In ka je wani waje haka aka wai duk Ka'aba ce, Ka'aban ƙwara ɗaya an rama, amma wajen sallah sai ka leƙa namu ne. Ga an kiran sallah azhar yana ji yana gani, amma ba nasu ne. Allahu akbar. Sai Allah ya ce kulli hizbin, ko ta yankin jama'a jifa, bima ladaihim, ga abin da ke gaban su, farihuna, da shi suke alfahari. Ko ne yanki su sun riƙe abin da a gaban su, wai ba abin da a cikin littafin Allah ba, ba abin da Allah, a'a, abin da a gaban su shi suke alfahari da shi. Kaga ƴan Qur'ani ne, kai alfahari da Qur'ani, alfahari da Qur'ani, a ce bima ladaihim. Kaga ai ba a yanki yanki ana Qur'ani. In kaga an yi yanki yanki ana Qur'ani, wasu zuciya aka sa.
Gaskiya ne.
Domin yanzu idan ka ce qul huwallahu, ya zaka ce?
Ahade.
To qul huwallahu ahad a fasara min kashi ta nawa za ka fasara ta? To ya ga ya ai shi a wannan kawai son zuciya ne. Ba abin Qur'ani a rarraba. Sai dai in an bi son zuciya, ana bi son zuciya kuma wancan wata kaddawu amrahum bainahum zubar ya zo.
Gaskiya na.
Kuma ya tsaya wurin.
Gaskiya.
Sai an je kiyama Allah ya ce ni ya nace ku rabu. Annaba na aqidar su ɗaya, kuma aqidan ku ɗaya. Ya aka yi kuka yayyanke junanku? Sai an tambayi kowa.
Allahu akbar.
Tallahi la tus'alunna amma.
تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Allah ce da suna na mai daraja nike magana, sai na tambaye ku akan abin da kuka kirkira. Kaga duk wanda ya kirkiri wani abu ya aza musulmai bisa gare kiyama sai an tambaye ka ya aka haka.
Gaskiya.
Wa ya saka? Ai na addini. Ai shi Qur'ani bai taba gana abin da ba addini ba. Bori ba kirkiran dan bori ba ne? Ai ba ci addini ne.
Bare malam.
Sai an tambaye su can cikin kafircin su. Qutila al-insanu ma akbarhu ne. Me yasa ya kafirta? To a tambaye ka bisa ka azabawan Allah bisa abin da Allah bai ce ba. Kuma dole sai ka ba Allah amsa.
Allahu akbar.
Kuma tun nan sai da ja kunnan kai ce qutilal
قتل الخراصون.
Duk masu ƙirƙire Allah ya tsine musu.
Gaskiya ne.
Kaf duk wanda ya ƙirƙiri abin da babu doka, Allah ce na tsine ma.
ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Dawo malam sabu fazarhum fi gamratihim.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Fazarhum barsu, fazarhum ƙyale su, fi gamrati a cikin ɗemuwa magagi ba gaba da bayan ma hatta yi zuwa da lokacin da za su mutu. Kaga duk wanda ya kasa tsayi bisa gaskiya to a nan zai mutu.
Gaskiya ne.
Buga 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 ba gaba za sai ce to nan zai mutu. Kaji hatta hinin zuwa wani ɗan lokaci kaɗan. A ya sibuna kaji ƙur'ani.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Ya ce
نسارع لهم في الخيرات.
Sai dai
بل لا يشعرون.
Ya ce a yasabuna suna zato annama numidduhum bihi ko abin da muka daɗe su da shi, muka ƙara su da shi, muka ba su min malin na dukiya wa bani da 'ya'ya. Wai a zaton su na sari ulawun fil khairat, mun gaggauta musu ne dan wai dan kana da kuɗi sai ka tsammani kenan kai ka yi kowa alheri, dan kana da 'ya'ya shi kenan ka yi kowa alheri. Wannan wanda ana zargi inda ake alfahari da shi, na yi shi kuɗi, shiwa ni ke gare shi, na yi shi 'ya'ya, ya nau gare a biya gare wa yake shi. To shine Allah ya ce a'a, ba dan mun baka kuɗi ba ne ya zan mun gaggauta ma alheri, ba dan mun baka ƴaƴa ba ne ya zan mun gaggauta maka alheri. Sai Allah ya ce ma manzan Allah bal ga ya musu ka ce la shi'urun, ba sani ba. Ba yau dukiya bace alheri. To in dukiya ce alheri ko yawan tara ƴaƴa shine alheri? A'a. Haba da sai ka ce ai ƙaruna mai kuɗi ne wanda a dai cikin masu kuɗin duniya shine Allah ma shaida bayan Muhammadu Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda sai da aka ce inna ƙaru
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Je ka gaba ne.
وآتيناه
Min al-kunuzi.
من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح.
Ya isa. A duniya fa shaida cikin masu kuɗin duniya, duk kuɗin mai kuɗi ba dai mai shaida ba, shi ƙaruna sai da aka ce yana cikin masu kuɗi. Kuɗinsa, mabuɗayen arzikinsa, latanu ubil usbati, tana nauyi ƙwarai ga jama'a masu yawa saboda arziki ya tara. In banda zakkon su manzan Allah fa ba wani wanda za a magana mai kuɗi. Sai da an gaya wa ƙaruna can gaban shi an yi wanda sun kai shi kuɗi ko? Amma shi a zo a faɗe shi masu kuɗi da gare dai na baya sai zakkuwan annabi da Allah ce wa waje daka a'ilan.
ووجدك عائلا فأغني.
To kaga wannan mai kuɗi shi ya share shi. Mun same ka baka da abin muka wadatar da kai. To shi ba zargai ko ɗaya ba, duk dukiyar da gare shi annabi Muhammadu ba zargai ba.
Gaskiya ne.
Allah ce ya wadatar da shi.
Malamai sun ce talaka ne.
Na barka lafiya, kai ka san su. Wai malamai sun ce talaka na, ni ce shi ya san su. Allah ce mai wadaci ne.
Gaskiya ne.
Kace a a talaka ne da kai da Allah.
Gaskiya ne.
To kaji mai Qur'ani Allah ce bal a'a ba tara dukiya ba ko tara 'ya'ya shine gaggauta alheri ko alama. Ga inda alheri yake nan.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Allah ya ce inda alheri yake ga wurin, innal ladzina hum, waɗannan sai dai waɗanda mushfiquna sun cika cip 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 min khashyati rabbin, daga tsoron Allah mahalicci. Arama kaji inda alheri ya gaggauto.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ka bari aka hika tsoron Allah to an hika alheri. Shi ba ruwan Allah da yawan tara dukiya, duk dukiyar mai dukiya in bai yadda Allah ce ba wuta za shi.
Gaskiya ne.
Kuma in yayi yadda yake so, yayi wanda Allah ga so kuma a minnan ina can
Allahu akbar.
Ƙwarai.
Daga arziki zuwa arziki sai rashin gara. Allah ya sa haka tawaru ko?
Amin malam.
Amma ba su da yawa fa masu, akwai wanda za su samu wannan abu amma ba su da yawa.
Gaskiya ne.
Allah ka samu cikin su, ku ci amin mana.
Ƙwarai malam. Amin, amin malam.
Wanda ko bai san shi arzikin yayi shiru.
Gaskiya muna so malam. Yawa kuwa.
Inda ni na san ba mai addu'an talauci.
Gaskiya ne.
In kuma akwai mai addu'an talauci ya gaya mana mu ƙara mai, mu kama mai. Allah lulluɓe shi da shi. Wallahi mu dai muna son kuɗi, arziki muna so.
Gaskiya ne malam.
Muna addu'a Allah lulluɓa mu da arziki mai amfani daga nan haccan.
Ko mai yawa. Malam.
A talauci malam mai samu tunna magana shi dai bisa hanya. Aramma.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Eh. Allahu akbar. Wallazina su ne waɗanda aka gaggauta ma a wajen alheri, in ji Allahu mai ƙur'ani. Bi ayati rabbihim, game da ayoyin Allah yu'minuna sun amince. Su sun amince da ayoyin Allah, ba su da ja. Ba aya ɗaya wanda suke shakka. To an gaggauta musu alheri. Arama ai ku kwantar da hankali, alheri ya samu. Alheri ya samu. Kware da ya ma samu arama, ka yadda da Qur'ani? Ba ga yadda ta bi ayati rabbihim yu'minuna wallazina hum
والذين هم بربهم لا يشركون.
wallazina hum su ne waɗanda in ji Allahu mai Qur'ani bi rabbihim game da Allah mahaliccinsu la yushrikuna ba sha shirka.
Gaskiya ne.
To kaji wanda aka gaggauta ma alheri fa, suna da kuɗin, suna da ƴaƴan, ba kuɗin ba, in dai baka shirka kare da ayoyin Allah, ji karatun fa, kana tsoron Allah, to an gaggauta maka cikin alheri, in ji mai Qur'ani Allah.
In ji Allah.
Je ka je kama sabu.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Allahu akbar. Allah ya ce wallazina su ne waɗannan maza ko mata masu kuɗi ko masu iko ko talakawa. Yutona suna ba da ma'ato abin da aka ba su.
Tuna.
Yutuna barakallah. Suna ba da ma'atau abin da aka ba su, wa qulubuhum zukatansu kuma wajilatun tana cike da tsoro a nawansu ga dalilin tsoron ila rabbihim zuwa Allah malicin su raji'una za su koma.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Kullum suna tunanin za su je wurin Allah. Suna gyarawa da Allah.
Gaskiya ne.
Ana istighfari, ana salati ga manzon Allah, ana addu'o'i, ana ta karatun Qur'ani, ana ta roƙon Allah, Allah ya sa a koma wurin Allah a shiga aljanna a ci gaji al'amarin.
Malam.
Wannan su ne aka ula'ika in ji mai Qur'ani.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Allahu akbar in ji Allah. Eh. Kaji Allah ya ce ula'ika waɗancan da suke tsoron Allah, an rama malam sabu'u.
Ina jin ka malam.
Suke da ayoyin Allah.
Gaskiya ne.
Ba sa shirka da Allah, abin da Allah ya ba su suna badawa gwargwadon ikonsu, sun tabbatar za su koma wurin Allah zukatan suna cikin tsoro. Allah ce ni dai ga lamba ta ula'ika annan yusari'una fil khairat.
Akbar.
Su ne aka gaggauta ma alheri.
In ji Allah.
Wahun su laha ga alheri sabiquna sun tsere.
Allah akbar.
Ka san kwarare ba ka iya kwararan su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sun tsere tuni.
Gaskiya ne. Ina saka da.
Ka san tserewa wai ka san abin da aka kwarara a ce ga su can kana cinka wannan sun tsere.
Ko kwararren ko kanka ba ko hange ba a yi.
Wani irin kallo malam kawai an yanke ƙauna gare su sun tsere. Wannan Allah na faɗa ma maganar. Yace sun tsere wurin alheri. Ba wai ka ga mutum da dukiya ban gazan baka ce ya ci in akwai in yana auna ayyukan da aka faɗa to ya ƙara tserewa.
Gaskiya ne.
In kuma babu su kai kana yin su to ka tsere. A wurin Allah fa. A wurin Allah ma an samu.
Gaskiya ne.
A wurin mutanen duniya ko?
Su abaya.
A in kwana ya kai zina, in kwana ya kai cin amana a wurin mutanen duniya, in dai zai zo ya ba da abin duniyan ga wanda ya tsere nan.
In ji su.
Shi ko wurin Allah ba shi ba ne magana.
Gaskiya ne.
Wannan ka'idodin da ya tsara in ka yi su to ka tsere. In ko baka yin su an tsere ka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wasabiquna sabiquna ulaika al-muqarrab.
أولئك المقربون.
Masu tsere wanda sun tsere tuni, in ji Allah, ya ce ulaika al-muqarrabuna, su ne makusanta, fi jannatin na'im.
في جنات النعيم.
A cikin aljannan ni'ima. Ka ji aljima al'amar har tuni an kai su. Hum la sabiquna, sun tsere tuni sun shiga aljanna. Ai a rama ba wai abin kada ga mutum da abu ka ce ai inda ni ne. A a a a. Kalli wannan ayoyin, ko karanka ya so ɓaci, tsaya ɗauko Ƙur'ani, buɗe daidai da suratul mu'minina ta a mu'minuna, ka dibi aya ta 56, ka fara daga nan. In ka kai aya ta 61, to dakata daga nan. Ka kai ka komo kan aya ka gani kan ina kake ciki. In an haɗa wannan abubuwan, to daga wancan da kake kallo, eh? In yana da yawan nan ko haɗu, in ko bai da, to ka tsere shi.
Da haka.
In ji Allahu.
Gaske.
Kuma a wuri ne, ba wurin mu ba.
Ƙwarai.
Mu wurin mu dai kawo abin. Ka ji ɗan adam kenan. Wala nukallifu nafsan illa wus'aha.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها.
In ji wa?
ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Ka ji magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce, Allah ya ce, Allah ya ce, wala nukallifu nafsan, ba ma tilatawa kowace rai, illa wus'aha, sai ikonta.
Magana mai daɗi. Gaskiya ne, magana mai daɗi. Magana mai daɗi. Insha Allah.
Kaga nan inda an ce kowa sai yayi kaman kowa, da aiki ya samu. Da sai ce a rai kowace rai gargwadon ikonta shi muka dora mata.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Abinda baka da iko ba dora ma ba.
Shikenan.
Kaga addinin musulunci ba addinin ba irin tsarin mutane ba ne. In mutane ya ce dole ko kana iya ko sai ka yi. To shi Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha.
Allahu akbar.
Ya ce waladaina a gunmu akwai kitabun, littahi kwara ɗaya. Allah bai da littahi biyu. Oh Allah, Allah littahi kwara ɗaya gare.
Ƙwarai.
Annabi Muhammad littahi ɗaya kai mai da yawa ina ka samu?
Yawan ne.
Waladaina gunmu kitabun, akwai littahi kwara ɗaya. Yan ɗiku shi ke magana bil haƙƙi, da gaskiya.
Allahu akbar.
To abin da ba Qur'ani bai magana kan gaskiya.
Gaskiya.
Qur'ani shi ke magana kan gaskiya, in ji Allah.
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne.
Allah ce wahun su ɗiyan Adam la yuzlamuna, ba a zaluntar su.
Magana mai daɗi.
Ka gani ko? Inna Allah la yuzlimu misqala menene?
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
Allah bai zalunci ko misqala zarra. Wahun su ɗiyan Adam la yuzlamuna, ba a zaluntar su. Zalunci sai dai sai dai sai dai, amma shi Allah bai zalunci. Dibe ce in ka yi aiki misqala zarra ce sai ya kama kayanka. Kuma ya ce wa kafa bina hasibina, mun isa masu lisayin kayi.
Akbar.
Kai, Allah Allah ne.
Gaskiya ne.
Allahu akbar.
Gaske.
Aramma.
بل قلوبهم في غمرة من هذا.
Akwai dalili.
ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
Hum. Allah ya ce bal a'a ya Rasulullahi, qulubuhum zukatansu arna ba musulmi ba, arna ba musulmi ba, fi gamratin tana cikin ɗemuwa magagi ko min haza daga wannan Qur'ani.
Magana mai daɗi. Sallallahu alaihi.
Kai, zukatan arna tana ɗemuwa game da Alƙur'ani.
Insha Allah.
Kai da kaga an karanta Qur'ani baka ɗemuwa, kai sa'a. Zukatan arna suna ɗimaucewa game da Alƙur'ani.
Insha Allah. Abin da yasa suke ɗimo cewa kuma.
Kuma akwai dalili. Sai ya ce walahum a'malun min duni zalika, suna da wasu ayyuka kuma bayan wancan.
Allahu akbar. Na Qur'ani.
Babu.
Na lillahi wa.
Akwai wani aiki daban gare su.
Wanda ba Qur'ani
In dai ba Qur'ani ba ne to ɗemuwa ce. Ka san dalili? Sai an yi gabar ayyamma, ai gabar ayyamma shi Qur'ani tudurwa ne. Na baraka lahi. Sai ya ce wala yazidanna kasiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan.
ولا يزيدن كثيرا ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Wala yazidanna, tabbayyana ƙara, allazi wannan unzila da aka sabkar ilayka gare ka, tabbayyana ƙara ma wasu daga cikin su kasiran da yawa tughyanan shishigi wa kubra, yana ƙara musu kafirci.
Kasiran.
Kaji Qur'ani, karatun shi, ganin Qur'ani, Faɗin sunan Qur'ani yana sa wasu ƙara ɗagawa.
Ƙwarai.
Kuma suna ƙara kafirci da shi. Ai ba sai mun yi bayani ba. Ai da kajiran ka na ɓaci ana karatun Qur'ani kai ne.
Ƙwarai.
Da muna suke da kai ake. Wallahi da kai na muke. Alƙur'an da kai ne ake. To Qur'ani ya kewaye ka dan tsuhanka, ko dan kuɗinka, ko dan mulkinka, Qur'ani ya sai ya sha ma ya ce ba da kai ake. Ni ma da ni ake, kuma da kuke nan wurin da ku Qur'ani yake.
Gaskiya ne.
Duk wanda ga mugun aiki da shi ake. In kana na ƙwarai da kai ake. Qur'ani bai taɓa kewaye mutum ba.
Gaskiya ne.
Ja kai wannan kowa Qur'ani bai ba kai sama kanka ruwa in kana so sa sabuni, in baka so Qur'ani ya ma aski. Ba kowa dole sai ya cire hula game da Qur'ani. Babu wanda da wurin Allah duk bayi ne. Kuma dole Qur'ani ya rawa bisa kanka kana ji kana gani. Ba irin rawan mutum ba fa. In ka miƙe tsaye, Qur'ani ya miƙe tsaye sai jahannama. Dole sai ka duka haka ayoyin Qur'ani su hau su tsaya sannan ka tsira. Kaji Allah ya ce hum su laha ga wancan ayyukan amilin suna aikata su koma bayan Qur'ani.
Magana mai daɗi.
Sai Allah ya ce
Gaskiya ne.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
to La taj'arul yawma innakum minna la tunsaruna.
لا تجعلوا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Daure dai, daure dai, ƙaro aya, ƙaro, daure mana malam sabo.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Da kai Qur'ani yake, da ni yake, da kai Qur'ani yake, da ni yake.
مستكبرين به.
Ku saurara ƴan uwa.
Gaskiya ne muna ji malam.
Allah ce suna ta aikin da ba na Qur'ani ba. Suna ta yin magagi, ana ɗemuwa ba a gauza ba a yamma, an kasa tsaya bisa tasha ɗaya. Hatta iza haddai hatta akwai shadda da har inda iza lokacin da aka zana muka kama muturahihim man imtansu bil azabi da azaba idza sai ga su yaji aruna suna ƙara raki
Ƙwarai malam ƙwarai. Ga madda kuma. Ko dai mutum.
kaman gobe.
Gaske.
Wallahi da an dantse sai ka je na raki. Ce wallahi a gaya musu malam, a gaya musu al'amarin ya kai, a gaya musu me
Bara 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 addu'a.
billahi ladhi ta yada ra'ayi alquran da yake ya kama sai ce la taj'arul yawma nan ne ku daina ƙara, ku daina raki.
Mm.
Ka san Fir'auna duk ɗagawarsa radda Allah da sai da ce na wane
فلما أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
mutum. Allahu akbar. Ina yayi? Kaji malam Fir'auna, malamai manya namu nada Allah ji kansu in sun yi kuskure ne inda gangan ne kuma da su da shi. Suka ce kullum sai ya ci ɗan maraƙi sai ya kwana 40 bai yi kashi ba.
Kenan sai ya ci barki 40 kenan.
Alhaji ba Sulemana kullum sai ya canye ɗan maraƙi kuma sai ya kwa 40 bai yi kashi ba.
Ina zai tara cikin ciki. Amma kwana biyu suna cika dushiyar.
Amma radda Allah dan ci Fir'auna dan ɗagawa ta sai da sai ba. Ya ce wannan da aka amince da shi ai musulunci na da shi yau. Duk ɗan girman ka, duk nauyin, duk irin yadda ka a malam ana ce ma Allah kana cewa a a, ana ce maka Allah, ana cewa Qur'ani kana cewa wani Qur'ani. Ran da duk Allah dance ka sai ka koka. Wallahi tallahi malam. Dan shi ne muke ta addu'a. Ba ta girin girin ba ta mai.
Kai ma gaskiya ne.
Kana karatun Qur'ani ƙoƙari kai aiki. Ka yi da Qur'ani shi makaranta a karan sheka. Ka san meye gaskiya, meye gaskiya, meye gaskiya. Kun gane karatun?
Haka ba?
Kar ka yadda ka ce ka da Qur'ani ba ka karatu.
Mun gane malam.
Kai makaranta. Domin Iblis in ba ka karatu sai ya sa ka koma cikin waɗanda lima taquluna ma la tafa'aluna. Annabi Muhammad karatun Qur'ani yake dare da rana har ya bar duniya da matan shi da ƴaƴan shi da sahabbansa. Allah ce na yarda da ku.
Ƙwarai malam.
To yan uwa mu sadu karatun nan.
Yace la taj'arul yawma, yau dai ku daina ƙara raki, sai ni ku daina. Innakum ku minna nan dai a wurin mu la tunsaruna, ba a taimakon ku. A kai ka taba ga mai zuwa lahira dan tsoho, tsohon shi ko tsoho zai tahiya, duk son da aka yi mai wani dan shi ko jika ce zo ce baba Allah azamin wannan mutuwar tsoho shi zamna, wallahi shi ne tahiya. Mai kuɗi ya tara dukiya yana taimako sosai, ranar sai gata ta taho wuri ne, wani zai ce Allah wannan taimakon da ya kai in ya tayi waɗannan talaka duk wahala za su yi, Allah azamin Allah ce la zai tahiya. Ba ka ganin sarakan duniya duk matsayinsu ga dukiya sun tara duk da cikin bankuna, sai Allah ɗauke su. Kuma ka san abin da yake yi ba in baka gane ba, dama ka sani mancewa na kake yi ko baka kula ba, sai mutum ya gama gida ya gera ya kera ya tsatsa tsatsab, sai a tara ran an tara gidan bai ga sahi ba.
Mala kwana ba a tare da shi.
Wani kuma ya kimtsa gobe za a shirin ta yaran nan sai gwamai wancan gidan da ya gyara ko ya lalata a kabari.
Nawa Kwarai malam.
sai faɗa. Wancan gidan da bai gyara ba ko kuma gidan da ya gyara, dan kasa ɗayan biyu ne.
A ƙwaran gaske malam.
In ya gyara na duniya ya gyara na lahira, ya gyara na duniya ya gyara na lahira. Alhaji Malam Ahmadu ya gyara gidan duniya ya gyara gidan lahira, aka karɓe shi bai shiga na duniyan ba sai ya can. Ko kuma sai aka yi rashin sa'a, ya gyara na duniya bai gyara na lahira ba.
Subhanallah.
Ga kuɗi birdik a Nijar akwai, ina magana ni ɗan Nijar. A Nijar akwai ya kai ya kai ya kai ya kai ya kai can can biliyoyi a dandali.
ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Sai ga ta zo mai kwatsam, ya zo ya bar su duk gaba ɗaya. Magada suka hau wurin, aka ce giwa
Ta faɗi.
Kowa sai sabuwar yuƙa ta yi yana yanka inda yake so. Kamun a rufe shi kabari wani ya ce daga yau daga yau duk kuɗin haya ni za a dinga ba. A bakin da kenan. Wani ba sai ya duba yadda ya yi ma aure cikin wannan shekarar, ce wannan in ta gama ta kaba wani ya harare ta. Amince da amince da ni din.
Ta mance da shi.
Alhaji Malam Ahmad. Ita kuma in akwai wani buloke da ita ɗaya ta san shi, sai ta ƙara buloken shi. A dama ba duk abin ba ne. Shi ya tafi.
La ilaha illallah.
Aramma. To. Na'am. Ya ka bayani. Ta auro. Ta auro ka. Aramma. Ai al'amura haka yake. Saboda haka ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu gyara nan mu gyara can.
Gaskiya ne.
Nan ba hana ka gyara ba, amma ka dinga gyara can.
Gaskiya ne.
Wannan abin da kai buloke ɗin su kar ka ɗan mali za su amfani ka can. Sai ka ji arama ƙarshen aya ce sun malatu su alunna. Kaka?
Yau mai zan ani na'ai.
Duk sai a tsaida ka wannan sun ci bulus. Wanda ya aiki na ƙwarai ya dace, wanda ya mugu kuma shikenan. Sai a tsaida kai ana ma bincike. Anan na'im. Abu kaza kaka an kai, abu kaza kaka an kai, abu kaza kaka an kai, kuma dole sai ka haɗa ma Allah. Ko ba wani dogon lokaci da ɗauka ba, ai shekara 40 gare ka kai dai. Ko yini ko minti 40 ba ai. Ko baya kunu ka ba Allah amsa, kai kuma ka ta inda zaka.
Ko sai gwanda 40 ma a yi ba.
Ɗan uwa, mu yi ƙoƙari mu yi nagari.
Gaskiya ne.
Ka Allah ce a kaka ina zuwa mana sabo. Yace qad kana ayati kai kai qad haqiqa kanat ta kasance. A ni Najeriya sai Malam Ahmad ya kare hira. Qad haqiqa kana ayati, ayoyi na sun kasance ji tutula alaikum, ana karanta su gare ku.
La ilaha illallah.
Ko kuntum ku kuma kun kasance Ala aqabikum, bisa dugaduganku kuna tanki suna kuna gudu. Sai ce fa aina tazhabuna?
فأين تذهبون؟
Ina za ku? Araba jiwa shi wani qur'ani ga tsorata shi ta gudu. Kai an fara, wallahi an fara, ba da ni ya kare shi. Yau ayi, gobe ayi, jibi ayi, gata ayi, shikenan. Ko ba karatun qur'ani ba an kama. Kai wannan yara bakin suna kaikai da sun kama tsuma gudu. Masa ba haka ba ne?
Haka take.
Ran da dukkan ga sun ka tsaya nan ina ji. Ji malam Ahmadu. A'a, wannan cewa wallahi malam bari ka gani ran da duk ba mu yana ni a wurin yanzu wani inda shi a wurin sai ka ji. Ka ji su ya ce wa kuntum ala aqabikum tanki suna ana karanta muku ayoyin Qur'ani kuna gudu gadu gadugan ku an gudu. Ka san gudu, ka diba gudun sai da Allah ya nuna shi. Kana nufin irin gudu ne na wasa? Ala tanki suna kuna zabura sosai ala aqabikum bisa daga doku. Ka san gudun fanfalaki? In baka san shi ba kalli inda misa ko zaki ya koro barewa, dibi gudun da take yi. To irin shi mutane suka yi saboda Qur'ani, ba sa son su ji Qur'ani, kuma dole sai sun ji shi. Kuma ko baka ji ba ko kayi gudu dan kakka ji sai kun gamu kiyama. Qur'ani ya tara ka ya sa ka gaba sai gaban Allah. Wannan mu da shi ba mu taɓa gamuwa ba. Da dai ya ji an mu a guje. Kuma alqur'ani duk wanda ka gani wuta cikin al'ummar manzan Allah Qur'ani ya kai shi.
Gaskiya.
Kaf ɗin su karkawa da ɗaya. Nan duniya ya yi gaba da alqur'ani, sai Qur'ani ya kai shi wuta a dunkula shi. Ci alhamdulillah. Wanda duka gani aljanna kuma cikin al'umma Annabi Muhammadu Qur'ani ya kai shi aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
In za ka tsaya ka tsaya, in gudu za ka yi gudu, akwai inda Allah zai kai ka. Shi Qur'ani kaga wannan mai kazibi da 60 nan gasu aljanna ko wuta.
Gaskiya.
Ba su zo kawai ba wai dan kaji ana karatun shi ka ce ai malamai ɗaya ne da kai.
Gaskiya.
Malam Sabu.
مستكبرين به سامرا تهجرون.
Yace mustakabirina kuna masu girman kai bihi game da Qur'ani. Kai jama'a ka ji kamar yadda ake magana nan yau.
Gaskiya.
Kuna girman kai ga Alqur'ani. Ai gana da aka ce Allah ba mu albarkar Qur'ani ko ce da mu ciki. Irin abokin ya ce da mu ciki wa Malam Idris ba ku ɗaya ba. Ah, ko ba haka ba ne? Shi ce da mu ciki ba ku ɗaya ga sa albarkar Qur'ani. Ah,
Ai aiki da shi.
Ai sai an yi aiki.
Da shi.
Albarkan Qur'ani sai ana aiki. Samiran hira. Hira dai da daddare. Ta juru da kuna ƙauracewa. Ka gani ko? Kai malam Sabo, ina yan uwanmu wasu ma in ana karatun Qur'ani su kuma gehe suna hira. Ji abin da Qur'ani ke magana. Dan uwa assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Mu mai da hankalin mu fa. In ana karatun Qur'ani a daina koma gehe ana hira fa.
Gaskiya.
Dan abin lalura ne a tai can a yi shi. Samiran tahjaruna. Ku koma gehe kuna hira. Kuna ƙauracewa Qur'ani, ba kwa sauraron Qur'ani. Ku koma gehe kuna hira, musamman da su masu ɗan tsoro mata. In an zo wani sauraron Qur'ani hira ta yi yawa. Ku ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Ku ji tsoron Allah. Ana karatun Qur'ani kuna hira, ku ji tsoron Allah. Ai dan aljanna wanda ya aiki shi ne dan aljanna.
Gaskiya.
Ai babu dan aljanna sai wanda ya aiki.
Gaskiya.
Waɗancan da a cikin aljanna dama ba masu aiki ba ne, mata ne. Kuma mata a sunan ku in kun yi na ƙware ku gamu da su. Ba ku yi ba.
Shi kenan.
Can wuta ma akwai mata. Ai abin ma guba ma aka samu su an ce sun yi yawa wuta in ba ji Qur'ani ba amma. Allah ya sauke. To aran malam Sabu.
أفلم يدبروا
Wannan duk wani duk ka ga makalin muryan gaba wallahi abin nan ne.
جاءهم ما لم يأت آباءهم.
Billahi Kaga inda man Suleiman sa'an irin yana abin ga kaga da sai ya gama shi da kulkul. Da Allah ku tan ma isu.
Je malam karatu.
Ku zan sayan yan zabi kuna bashi wallahi wala makoshin shi ba haka yake ba.
Qur'ani. Wallahi ku zan bashi abin nan. Inda yanzu wallahi da wani dogo guda in ji masa Abuja kan miƙa mai haka. Kamera nawa to in yanzu malam sabu baka jin karo. A ba malam. A malam mutum bai da kuɗi. Wallahi Allah ne ya kawo abu. Allah ya kawo abin.
Allah mun gode, an gode Allah malam.
Allah ya sa su dinga tunawa.
An gode Allah.
Eh, Allah ya sa ka amince, ka bar mancewa, ku bar mancewa ƴan uwa makaranta Qur'ani, a bar mancewa. Allah shi muna jagora. Sai Allah ya ce abalan ya dabbarul qaula.
Ya dabbaru.
Kai, abalan ya dabbarul qaula, shin ba su tadabburi tunane game da alqur'ani? Am ja'ahum, ko ya zo musu ne malam ya ti aba'uhum, abin da bai zo mu ubannin su ba, wadai wanne al-awwalina kakinan suke na arama fa, ba ho ubannan su waɗanga ba. A in kaji Allah ya ce al-awwalina, ubannan ku na farko, ba wannan uban na farko na nan gaba ba, a'a na can.
Uban uba.
Yawwa, man sabo ya ce uban ubansu, ubannan ubannan su, kakinan su kenan ko? To sai ce
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Allah ya ce am lam ya'rifu rasulahum, ko ba san manzon su ba ne?
Sosai sun gani su.
Ko rasulahu ga manzon munkiruna suna musu ne, ba san shi ba ne, an san shi. Yanzu kamar mu kai dan Allah masu jan Hausa ba san mu ba, musamman nan a birnin, ka san ba ƙwaya ba ne, ɗan birni ne.
Ƙwarai. Musamman.
Duk wannan tsagen da gani an yi shi ne daga wani waje, amma mu ɗan birni ne. Ya za ka mance da mu? Sun san mu. Muna karanta Qur'ani suna ji, kuma suna jin Hausa, mai jin Hausa yana ji, ba Hausa ba, a mai jin Hausa yana ji.
Ƙwarai.
An ƙare ne, mai jin Hausa yana ji, kai kake maganar mutum guda. An gane karatun ko? Yaya ba su san manzan ba ne suke musun shi? Kaga manzan Allah Laraba sun san kowaye shi, mai gaskiya ne. To abin da ake so gare ni da kai kenan, mu gaskiya, an san mu, illa in ka ƙi mu dai ba don wani abu ba.
Ƙwarai.
A man sabu ga nan.
Sai da Ƙur'ani. Haka ne.
Ko ɗalibinsa bai sayan mutum taba bale sha.
Gaskiya ne. Da raba mu da ita malam.
A man sabu ya lamar yake?
Haka take malam. Haka take malam.
Fa innahu la yukazzibunaka.
لك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Kaje ce sai wai su ba sa ƙaryata ka in hiran duniya za a yi. Walakin azzalimina ko bi ayatin lahi, sai dai azzalumai game da ayoyin Allah su ne suke musu. Kaga musun da ake a kai dan girman Allah, in banda musun Qur'ani, dan Allah ni Qur'ani ya mutanen nan. Wai sai ka wuce sai a nune ka kai can inda daɗin yake, sai a ce wai sai Qur'ani.
Gaskiya ne.
Ka ji daɗin alamar malam sabo.
Gaskiya ne.
Wancan sai Qur'ani, wancan sai Qur'ani. Arama da Allah wannan ba daɗi.
Kai daɗi malam.
Wancan ko sai bori. Alhamdulillah. Wallahi mala akwai daɗi mana. A harare ka ce sai Qur'ani. Wani kasan gidan kwamarci ne ce kaga wancan rabe kalla da kyau kwamarci na ciki. Kana shakkan takawa. Haka ne. Da kaga su malam sabo duk abin da kaga sai aka ce to fa ka san su dumi suke yi. Shi Allah ba al'amari ko bi haka bai dumi sai ka taka. Guru ne. Kada taka shi in ya kacan ɗin nan ya damƙe ka. Sai tsoho ya ce kai dai a kabiri. Wa ballan ya koyi jayo. Yana jayo ta sai tsoho ya rige shi gaba. Ya fasara ta. Ba ni ba ni ba ni ba ni malam sabo.
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Yaya aka yi? Am yaquluna ko suna cewa bihi ga manzan nan nasu jinnaton aljana. Suka ce aljana ta kammai. Wai kun san man aljana hauka.
Da ibi musu albarka.
Suka ce manzan nan mahaukaci ne. Bal mai Qur'ani ya ce ƙarya ne.
Gaske? Ƙwarai malam.
Wa ma sahibukum? Ya ce abokinku ba mahaukaci ba ne, ku ne adda hauka.
بمجنون.
Ja'ahum ya zo musu ne bil haqqi da gaskiya.
Amma
Wa aksaruhum mai yawan su lil haqqi ga gaskiya nan da manzo ya zo da ita karihuna suna ki.
inna lillahi wa inna ilaihi.
Mai yawan duniya suna kin Qur'ani.
In ji Allah gaskiya ne.
Mahi yawan duniya suna kin Qur'ani tun zamanin Muhammadu Rasulullahi. Yau fa
Gaskiya ne.
Koyo koyo mahi yawan duniya suna ƙin Qur'ani.
Ya. Gaskiya ne.
Ce kai malam, ku dai muke ƙi. A ƙarya ne wallahi, billahi da ƙarya ne. Qur'ani dai kake ƙi, ana gaya ma Qur'ani da kake ƙi. To mi ka ji? Kai ba kai ba, malamin ka ma an ce in ya ji ɓanna ya zo ya gyara. Malamin ka wani da ya gasu ya ce za mu aza tafsiri mu wayar da kan mutane, muka ce muna saurare, wallahi tallahi za mu je mu saurara. Shiru aka yi kwana 2.
An yi so guda.
Ha ba malam, Qur'ani ai ƙarya ba ta yin Qur'ani.
Gaskiya ne wannan.
Shi bai ma amu tafsiri wallahi ƙarya ce. Sai ka je dai ƙarƙashin su ma sabo ka zamna da rana, Alhaji Malam Amur ya karan shi ka tafsiri. Amma dubara ba ta yi inda shatin majina bai karatu.
Gaske.
Wallahi tallahi bai dubara ya'ani bai karatu wallahi, sai yadda Qur'ani ya zo da shi duk dubarunka. Araman sabo.
Ina jin kuma.
Ai da ka ja abun haka wani sai ce to ku diba mu gani, ƙalawa ne, ƙalawa ne, sai an ja ƙasa. Bai yiwa kai ba ni Qur'ani malam sabo.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات
Muna ji, muna ji malam sabo, alqur'ani muke saurare, shan zuma mu muke yi, hankalin mu gare mu.
بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Arama abin ya kome ka ne.
Gaskiya ne.
Eh, Qur'ani dai haka fa ka ga nan dukkan mu yanzu duk hankalin mu da Allah arama ka akwai tashin hankali ne.
Na mala.
Ai allazina amanu wa tadma'innu
وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Kaga hankalin kowa gare shi, Qur'ani ake karatu. Dama haka Allah ya ambaci abin, yace natsuwa tana wajen Qur'ani. Tashin hankali.
ألا بذكر الله تطمئن
Wai ku saurara, da Qur'ani ake samun natsuwa.
In ji Allah. A cikin
To kaga da ai ta Qur'ani kuma gigita ta samu.
Cikin suratul Ra'adi.
Wallahi.
Gaske.
Dan shi ne kaga hankalinka na tsagare ka. Eh, abin duniyar ɗaya kake jira. A Malam Ibrahim, wannan abun in ya zo oho. To alƙawarin Allah dai ba zai tashi ba.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya ce A walawin bahal haqqu, da Qur'ani zai bi a hawa'ahun son zuciyansu, ya musu yadda suke so, shi Qur'ani ba lafasadatis samawatu ji da sammai bakwai ta lalace, tsarin ta kenan, wal ardu, tsarin ƙasa ma zai lalace, in ji Allah, wa man fihinna, duk abin da a sama bakwai da abin da a ƙasa bakwai tsarin su zai lalace, anda Qur'ani zai yi son zuciya.
Magana mai daɗi. Gaskiya ne. Kenan da abin lalace. La ilaha illa.
Yanzu da kaga sama na lahiya lau, ƙasa na lahiya lau, tsarin Qur'ani ne, ba su bi son zuciya ba, na tsarin Allah ake akan shi.
Gaskiya ne.
Kun gane, duk rikicin ga na duniya da gani ba abin da ya kawo shi sai bin son zuciya, ba Qur'ani ba. Wallahi tallahi bin son zuciya ne. Kuma har abada ba a nasara matuƙar ba dawo ga Qur'ani ba, ba a nasara. Duk duniya, ka san duk duniya ba a samun natsuwa sai an dawo Qur'ani.
Gaskiya ne.
Tsaya ma misali da mu. Kaji? Nan yanzu a misali ina maganar Nijar. Da a ce Nijar ta zama ƙasar da Ƙur'ani ake shari'a da shi, da kaga natsuwa, da kaga arziki, da kaga walwala, da kaga kwanciyar hankali a wurin masu iko. Kaga duk wannan abin da aka aje ana wani abu gade gade ana duk wannan zai tsaya. Da ka kashe mutum kashe kana za a yi.
Gaskiya ne.
Ba a fansan ka, ba a wani abu, da an gama bincike an gane lalle kashe shi kai, shikenan sai a share ma naka rayuwa. Wani yayi gobe aka share, jibi wani aka, da mutum yayi sata aka kamo shi ga shari'a sai a yanke hannu, da mutum ya zina aka zo da shi da shi da ita a bulalance su.
Yayi kazafi.
A yayi wani kazahi, kai mu hukuma kazahi aka bincika ƙarya ta kai ai ba buloli, hukuma ta yi kazahi a jayo amma buloli, mai kuɗi duk girman sa ya kazahi a jayo amma bulala 80.
Duk tambin nan.
Sai ga an zamna lahiya. Gobe ba ka faɗin abin da baka san gaske shi ba. A ramma. Ai duk abin da za ka faɗi sai ka tsaya ka bincika. Kar ka sha buloli.
Gaskiya ne.
Sai ga kowa lahiya lau. To amma yanzu ya da yake Qur'ani na yi gabas ana yi yamma, kalli abin da ake ciki.
Subhanallah.
Ah, Allah ya sauke mana.
Amin.
Allah dai kiyaye.
Amin.
Allah ya samu gyara.
Amin.
Allah ya samu gyara.
Amin.
Sai Qur'ani ya ce aran ma.
بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
To. Bal a'a, atainahum.
Atainahum.
Mun zo musu, ataina, barakallahu fikum, barakallahu fikum, mun zo musu dai, sai dai mun zo musu bi zikirin da darajarsu, bi zikirin da ambatonsu, bi zikirin da wa'azinsu, kwahunsu an zikirin game da abin wa'azin nasu da darajarsu, mu'rina suna gudu. Mutane suna bijirewar Qur'ani. Ko ba ka da wata daraja sai Qur'ani, ba ka da wani mutunci sai Qur'ani, ba ka da abin wa'azi sai Qur'ani. In kana son aljanna, ka san wannan alqur'ani wacce ne ka san darajar kanka kai kanka. Dibo in ba da Qur'ani da ya zo a da ƙauna da ya
Da rabin su zai yi.
Da gasu can gasu can dai, kannin uwa da kannin uba ba rabi. Sai zo ce a'a, kana son aure? Eh, ba da ƙaunar babanka ba, ba da yashi ba, ba da ƙaunar ka ba, ba da yakka ba, ba da ɗaya ƙananka ba, komi kawanta ba da ɗaya ƙaunar ka ba. Sai ya ware maka, ba da matar tsoho ba, ba da kaza kaza kaza, ya ware ya ce wannan ba da su ba, da matar ɗanka.
Na cikin.
Da sai ya auro ta tas, sai a ga mutum wajen. Sai ƙur'ani ya ce a'a.
Gaske.
Ba sa ba haka ne ba?
Haka take malam.
Saboda haka darajar ka Qur'ani, daraja ta Qur'ani, sai ce kuntum khayra ummatin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس.
Ya isa. Ku yayi al'umma ce, an fiddo ku cikin mutane, daraja kaga sai da aka ce hiyayya al'umma. Qur'ani ne.
Gaskiya ne.
Qur'ani ne ke da wannan kirari.
Ƙwarai malam.
Mun samu wannan daraja ce albarkan Qur'ani. Saboda ka a daina gudun Qur'ani, ku daina gudun Qur'ani mutane, kula kai dan Allah. Je wai mutum na kwance yana kallon talabijin ko yana ya sa salula gaba ko ya sa wani, ana karanta alqur'ani, kai mai sallah biyar.
Allahu akbar.
Ka je ka ce ma Allah ne.
Shi da magana.
Ce mun doki.
Allah ƙara
ƙara maƙiya, Allah ƙara nisantar da kai, Allah ƙara ma nisa, Allah ƙara ma gudun Qur'ani.
Ai malam. Gaskiya ne.
In ka je kiyama kai ma Allah bayani.
Fahum an zikirihim.
Sai Allah na karance shi, bacci kake yi ko kwana kake yi man sabu am tasalu.
أم
In maza maza mu ƙara wannan, daga nan za mu rihewa.
خراج ربك خير.
Ya aka yi?
وهو خير الرازقين.
Am kai Malam Ahmadu, am shat Malam Sulaimanu da sauran almajirai, tas'aluhum ajran, kuna tambayan kuɗi ne?
Kharajan.
Kuna tambayan jangali ko wurin wa'azi sai ya baka kuɗi ne? Ko ba Allah ce?
Haka take.
Manza Allah in an zo an kai wa'azi sai ka azama kowa jangali, kai na kawo kaza, kai na kaza, haka ke yi ka annabi. Allah ce a'a, manza Allah bai wannan aiki.
Fa kharaju rabbika.
Yace in ma kana so ka yi, bale ma annabi bai buƙata ba.
Ƙwarai.
Fa kharaju rabbika khairun, abinda Allah zai baka yahi wannan. Ka ji karatu, in dai ka yi wa'azi abinda Allah zai biyan ka sai dai shi. Abinda ake nema ka yi domin Allah. In ka zo ka saurari wa'azi, abinda za ka samu banda Allah duk duniya ba wanda isa. Ai dan shi nace muku ƴan uwa, kakka karanci Qur'ani don wata buƙatar duniya. Kullum ina ƙara maimaita muku wannan magana. Ka ce ka karanci Qur'ani don wata buƙatar duniya, karanta shi dan Allah. Ka girma buƙatar ka, duk duniya babu buƙatar da ta yi ƙarfin bismillahir rahmanir rahim.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk duniya Allah bai yi wannan buƙatar ta yi ƙarfin bismillahir rahmanir rahim ba, bai yi wannan buƙatar ba.
Gaskiya ne.
Ko akwai abin da ya suna Allah girma?
A haba mana.
Karanci Qur'ani dan Allah, sabka in dubu za ka yi, yi ta domin Allah. Ka gane karatun? Amma daga hannunka ko ma miƙe hannunka, miƙa zuciyarka wurin mai Qur'ani Allah.
Gaskiya.
Ka ce ya Allah, ya Allah, Qur'anin nan naka ne, yana da alfarma wurinka, yana da albarka wurinka, ka kiraranta abinka, ka ce mai albarka na Allah, albarkan Qur'ani babu ga buƙata ta ko ga buƙatar wane ya Allah. In ya gaya ma ya tambaye ka ce Allah wane na da buƙata.
Cikin.
Albarkan Qur'ani Allah biya mai ita.
Ƙwarai.
Ka zura mai ido.
Amma ka ce bari mu ta karatun Qur'ani saboda buƙatar wani, nan ta tsaya. Ladarka bakin ta kenan, duk wahalarka. In ka yi ɗan Kano maka mami, duk wahalarka ta tsaya ne. Ƙwarai da gaske.
Allahu akbar.
To kai kuma ka ji tsoron Allah. Sai ga ba haka ba abin yake, malam ara malam, yanzu dai mutum ya ɗauko jika 10 ya ce wai sabke min Qur'ani.
Na daga biyan buƙata.
Qur'ani jika 10. Ai duk duniya abin da za ka ba da a karanci Alƙur'ani bai kai darajar Bismillahir Rahmanir Rahim ba.
Gaskiya.
Kwami yawansa. Duk duniya ba abin da ya daraja da Bismillahir Rahman ba shi, duniya ba abin da ya darajanta.
Gaskiya ne.
Saboda sunan Allah ne. Sunan Allah ne. Allahu na ciki fa.
Ƙwarai.
Ar-Rahmanu na ciki.
Ar-Rahim.
Ar-Rahimu na cikinta. Koya.
Haka take.
To bari dungurungun ka ita karatun maganar Allah, karanci Qur'ani hizibi 60 dan ɗan adam. Haba ɗan uwa. Shayar da shi, imai sutura ta ƙware gyararra, faranta mai rai, ka cewa ne karanci Alƙur'ani, an ƙare da Allah muna da buƙata wurin Allah.
Bar.
In kana so faɗa mai ka ce wasu kaya na can sun ƙi hitowa. Allah ko kaza kaza kaza, ka gaya wa Allah ko me. In kuma kan ji ba ka iya gaya malam, malam muna da buƙatoti, a karanci Qur'ani a gaya wa Allah. Kai shunka.
Ƙwarai.
Kai ma ka taya ka tsalkake zuciya ka ba da ta ƙwarai. Kar ka kwaso haramun ka miƙa masu malam su ci. Ba su halal. Allah zai biya buƙata mana sabo.
Gaskiya ne.
Da haka ina ƙara gaya ma, ina ƙara gaya ma, kai daga yawan sabkan Qur'ani, kar ka sauke Qur'ani don buƙatar duniya komi ƙarhinta.
Gaskiya ne.
Bismillahir rahmanir ta yi ƙarhinta.
Gaskiya ne.
Komi ƙarhinta. Domin gaya min in bismillah ba ta yi ƙarhinta ba, ta kenan ta yi ƙarhin sunan Allah ne. Saboda ba a tambayan kuɗi. Am tas'aluhum ajran fa haraju rabbika khairu. Kaje ladar da Allah zai ba da ta yi ƙarhin wannan abu.
Wa huwa khairur
Saboda haka a mai da hankali, wa khairur raziqin, Allah shine yadda mai ba da arziki, tsaya nan kakka wuce arzikin nan. Kuma ka san shi.
Siraɗin mustaqim muna so mala.
Alhaji Malam Ahmadu, mun zo wurin arziki ko muna son shi, ko ba nan ɗaya ba har da na lahira.
Allah ba mu shi.
Kuma albarkan Qur'ani.
Yahi mana.
Albarkan Qur'ani. Kowa ya sa bukatarsa albarkan Qur'ani. Albarkan Qur'ani Allah shi biya. Daga na har lahira albarkan Qur'ani Allah shi biya. Kun gane ko? Bukatar mu, ƴaƴanmu ga sunan da iyalanmu da makwabtanmu, gaba ɗaya muna so Allah ya samu haɗu aljanna. Wa'anda ke taimakon wannan al'amari na karatun Qur'ani da dukiyarsu da shawarwarinsu da duk irin abin da ka zuba game da wannan albarkan Qur'ani, Allah ya ma tukuici, ya min tukuici, ya muna tukuici da aljanna. Kuma Allah shaida da mu. Allah kawai ba mu abin nan da yake, abin nan da muke buƙata arama na san dai miliyoyi ne ka tsara, to Allah ya ba mu su. Ko biliyoyi da gidaje manya-manya ko masu kyau da kuma manya-manyan motoci, Alhaji Malam Ahmadu, masu kyau, kuma da 'yan aljanna mata ɗibga-ɗibga masu kyau.
Gaskiya ne.
A ba mu su duka. A to albarkar Qur'ani muka ce fa. Ko kana so ya?
Gaskiya ne. Allah ya yi mana.
Masu imani, masu tsoron Allah, masu kwanciyar hankali a ba mu su. Allah kar ka ba mu rikitattu. Kar ka ba mu rikitattun mata. Allah kar ka ba mu motocin da su hasara gare mu. Ka ba mu gidaje nagari daga nan har lahira. Ka rayu cikin ni'ima, ka bar duniya cikin ni'ima, a je lahira a shiga ni'ima. Allah ya mana haka, amin. Kuma albarkan Qur'ani.
Amin.
Sadaqallahu alazim.
Allah ya saka da alkhairi.